Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 63. Jiyo da ita ya rungume ta, tura hancinta a chest nasa, tana mai jin faɗuwar gaba domin ta san aikin Hamid babba ne. Dan daga daren jiya zuwa wayewar gari ta jinjina wa Labiba akan jarumtar iya ɗauke bukatunsa da ta yi na tsawon lokaci. Allah ya ci gaba da sanya haske gami da ni'imomi a rayuwarki tare da na abin da zaki haifa, ya raɗa mata a kunne. A zuci ta amsa amin. A zahiri ko sake noƙewa ta yi jikinsa kamar mai jin sanyi. Tana manne da shi ya kulle falo tare da tofa addu'a suka rufe ɗakinsa. Ya zaunar da ita gefen gado ya koma bakin ƙofar don tofa addu'a. A nan ta samu damar kallon ɗakin a fakaice domin dai yanzu ta shigo. Ƙaton picture nata mai faɗi kamar window ta ciro. Ta ci karo da shi, wanda ita bata san ma lokacin da aka ɗauke ta ba. Don ko kayan da ke jikinta ba ta jin tana da irinsa. Sannan fuskarta da jikinta ya nuna yarinta akan yanzu. Kin tuna hoton nan kuwa? Ya ambata yana tsaye gaban hoton. Girgiza kai ta yi. Oh, yau Ruma ta koma kurma a ɗakin mijinta. Ɓoye fuska ta cikin tafukan hannunta tana dariya ƙasa-ƙasa. Dama ban jin zaki tuna sabida hoton ya kai kusan 9 to 10 years. Baki ta buɗe cike da mamaki. Yes, haka zancen yake. Lokacin da na kai ki yin passport na tafiya Umara, na sa aka miki ba tare da kin sani ba. Uncle, tun lokacin kana sona kenan? Ta jefa masa tambayar tare da tsare su da manyan idanunta. Eh, amma ban tabbatar ba sai da muka isa UK. Ya amsa kai tsaye. Allah sarki uncle, gwanin riƙon alƙawari. Ta ambata idanunta na kawo ruwa. Dawowa gefen ta ya zauna ta kwanto jikinsa cikin cewa, ni kan ba zan ce ga lokacin da na soma ƙaunar ka ba. Abin da kawai zan iya tunawa shine yawan jin kishin Aunty Labi idan kuna tare. Ashe Labiba ta yi gaskiya da ita ma ta yi ta kishin ki a wancan lokacin. Murmushi ta tare da zamewa ta haye saman gadon sosai. Ya biyo ta ta juyo suka ritsira wa juna ido. A hankali ta motsa lips ta ce, wai uncle, ta ya zancen aurenmu ya zo haka ba tare da mun sani ba? Abi ne ya hana a sanar maku, wai yana son gwada biyayyar ku. Abi, Abi kenan. Allah ya ƙara nisan kwana. Amin. Uncle, barci nake ji. Anya zan barki ki barcin nan yanzu kuwa? Limshe ido ta fuskar ta ɗauke da murmushi mai nuni da tana maraba da shi, amma cikin ranta tsoro ne fal. Wannan sallan ta same shi daga bakin Momi, inda ta nusar da ita muhimmancin ɓoyewa miji gajiyawarka, musamman akan son kasancewa da kai. Daren Hamid ya mori Ruma fiye da tunanin mai tunani. Duk da ta gaji amma ta ɓoye masa hakan, wanda shi da kansa ya tabbatar da jarumtarta. Ya sara mata tare da rungume ta, ya yi ta furta mata kalaman da suka samu sirri ne a tsakaninsu. Washe gari tana idar da sallah ta nufi kicin, yana dawowa masjid ya nufi kicin ɗin don ya jiyo motsinta a ciki. Daidai sadda take juye ruwan zafi a cikin flask ya shigo. Kashe gas ɗin ya riƙo hannunta zuwa bedroom ɗinta, sai da ya rufe ta da bargo sannan ya magana. Kwanta ki huta, yau Hamid zai yi breakfast. Duk da hutun take buƙata, amma sai ta sauko ta janyo hannunsa ta ce, ka bar ni in sake samun ladar, in ya so idan na kammala sai in kwanta. Taho mu je tunda kin fi ni hujja, dan aikin samun lada ba a wasa da shi. Amma ki sani tare za mu yi aikin. Babu damuwa. Don wannan shi ma hanyar ƙarin danƙon ƙauna ce Abu Talil. Daɗi ne ya ratsa shi jin sunar da ta bashi na haɗa shi da gudan jininsa. Shi dai Ruma a kullum salonta sake jefa shi cikin mamaki yake. 10 a.m. Suna zaune akan doguwar kushin suna kallon labaran CNN. Ruma ta motsa kaɗan ya dube ta cike da kulawa. Wani abu ke da buƙata? Ka dawo mana da Tahlil yau don Allah. Insha Allahu an jima idan na fita zan dawo da shi. Amma kwana 2 zai iya koma. Dan Momi ta roƙa da a bar mata shi tunda su Khalifa sun kusa kammala firamare. Kuma Daddy ya ce boarding zai kai su har da mama. Allah ya ba su ilimi mai albarka. Amin. Kin ga sai ki dage ki haifo mana takwarar momi da takwarar momi ko daddy. Anti Labi dai ta haifo mana. Ku haifo a tare dai. Juya kai ta gefe ya ja kunnenta ya sanya dariya. Zuwa can bayan an gama labaran sai ya tashi ya fice. Ta san part ɗin Labiba ya nufa. Da hakan bata nemi bin sa ba don ta yi alƙawarin kiyaye sake shiga part ɗin in dai ba da babban dalili ba. Kiran Little ne ya shiga wayarta. Ta ɗauka a cikin kulle baki don ta san ƙorafi za ta fuskanta buhu-buhu. Daddy aure sai yau kika damar kunna wayar? Kalmar da ta soma jefo mata kenan a maimakon amsa sallamar da ta mata. Afwan dear, kai na bisa wuya, na san ni mai tarin laifi ce. To ya yi miki kyau, da fatan komai normal. Yes, alhamdulillah. To masha Allah. Ya ango Aliyu? Gashi na yana jiyo ki. To ina miƙo gaisuwa. Zai ji.
Ina uncle da Aunty Labi? Suna fine. Good. Mami ta ce cikin satin nan za ta zo ita da Sajiya. Za su biyo Kaduna? Ai Kadunan nan za su zo, amma ban jin za su iso Jos ba. Shi ne ma nake roƙonki da ki taimaka idan sun zo su iso wurina. Dan na ga mami babu alkunya, lamarin ta ƙarar take nuna min wariya. Ta fi son ki komi ta ce baby na, ni ko oho. Kai sarkin ƙorafi. Wallahi ko sister, mami ta fi son ki, ke ma kin san da haka. Little ta ambata kamar za ta yi kuka. Dariya Ruma ta sanya sosai. Ni dai ki daina dariya, ki taimaka su zo ɗin. Insha Allahu za su zo, kada ki damu. Dariyar jin daɗi Little ta sanya, daga nan kuma suka ci gaba da fira. Zuwa can ta tsinkayi ihun Little kafin ta tambaye ta abin da ke faruwa. Ta soma jiyo dariyarta a cikin ƙaraji tana ambatar, "Soja na ka bari dan Allah na tuba, wayyo mami na." Murmushi ta saki tare da datse kira. Ta zame ta kwanta, babu jimawa bacci ya ɗauke ta. Ta sha mamaki sai da ta farka ta ganta saman ƙirjin Hamid, shi kuma ya maye gurbin da ta kwanta. Uncle, wani kalar barci na yi haka da ban ji motsinka ba? Laifin uncle ne da ya hana matarsa barcin daren jiya da tarin ƙaunarta. Kau da kai ta ita dai har yanzu tana jin kunyar uncle, kuma ta lura shi bai jin nata. Uncle, bari in yi sallah sai in sama mana abin da za mu ci. Yau ki huta da zaki so mu cin abincin restaurant naki. Restaurant ɗina kuma? Eh, kyautar da mommy ce miki kenan tare da babban shop na drinks duk a wuri ɗaya wanda suka soma aiki watanni 5 da ya wuce. Na sanar musu da su yi girki mai kyau domin mai wurin da kanta yau za ta yi lunch da abincinsu. Ikon Allah, ni Ruma na gama zama 'yar gata. Allah alhamdulillah, shine abin godiya. Uncle, me zan saka muku da shi? Ka mallaka min gida, ga mommy ta gina min wurin cin abinci. Hakika ban da abin saka muku da shi sai addu'ar Allah ya baku kyakkyawan masauki a gidan aljanna. Amin, Allah ya ba mu baki ɗaya. Amin. Ta amsa a cikin share hawaye. Daddy shi ma ba a bar shi a baya ba. Dan ya mallaka maki babban fili a wajen gari inda mami ta ce za ta gina maki gidan mai da gadon da kika ci na wurin dada. Ya salam. Wani irin sa'a ni Ruma Sa'u nake da shi haka? Tarin arzikin da Allah ya baki ne na duniya kike kan gani da a zahiri. Kafin ki isa lahira ki samu masauki maɗaukakiya. Allah ya amsa, Allah ya amshi fatarka uncle. Amin ya rabbi. Amma uncle, da a gina gidan mai gara a gina makaranta sashen Islamiyya da Tahfiz tare da boko. Wani runguma ya kai mata wanda sai da ta ji tsoro. Hakika na aminta ruhin Hamid na Ruma ce, domin yadda kika ambata haka na sanarwa mami lokacin da ta furta gina gidan mai, sai ta ce in yi shawara da ke tukunna. Ashe hakan shine zai tabbata. Kai masha Allah. Uncle, ai ko ba hakan na so ba, tunda ka furta tabbas burinka za a cika. Godiya nake da wannan karamcin. Babu godiya a tsakanin mu ai. Lips nata ya tsotsa ta ware idanu cikin cewa, barci fa na tashi. Bai kula ta ba ya sake kamo lips ɗin nata babu musu. Ta buɗe baki ya tura harshen shi ciki. Ƙarar da wayarsa ta ɗauka ne ya saka ya sake ta, ta tashi da sauri ta nufi bedroom nata. Cikin ma'aikatan restaurant ɗin ne ke sanar masa da sun kammala. Ya ba su umarni da su kawo gida. Sada suka iso da kansa ya fita ya amsa ya shiga part ɗin Labiba. Ya same ta a saman sallaya a falo da alama sallah ta idar. Har gaban ta ya isa ya ajiye mata nata tare da shafar fuskarta. Ta juya kai gefe, murmushin gefen baki ya fito zuwa part ɗin Ruma. Ruma sai santan abincin take saboda yadda aka gyara sa ya ba da ɗanɗano mai gamsarwa. Aikin momi kenan, domin sai da ta tabbatar da ƙwarewarsu akan girki kafin ta amince ɗaukar su aiki. Shi yasa a cikin ɗan lokaci kaɗan sunan wurin ya zagaye garin Kaduna da kewayensa, domin duk inda kika nemi wurin cin abinci mai inganci sai kin ji an ce a tafi Ruma Restaurant. Yes, haka fa na ji lokacin biki ana ta yabawa wurin. Ina ta mamakin ganin ma'aikatan su a gida suna raba abinci, ashe ban sani ba abin namu ne. Sosai kuwa namu ne. Ai Muhammad ya san sirrin cin kifin wurin. Kai Uncle Muhammad, shi kuma kifi kawai kike burge shi? Ke ma idan kika so ci ba za ki daina ba. Ni kan ban son kayan ƙarni. Za ki so wannan, dan anjima za su kawo mana, har da shi na dina za ki bani labari. Ai ko zan so ganin wannan kifin. Ke dai bari kawai, ai ya haɗu dan ba a bawa yaro, dan ba a bawa rago a bed. Ya kai ƙarshen zancen cikin jin siririyar dariya. Bata kula shi ba, ya kai wa kunnenta cizo. Ta kalle shi ta murmusa kawai. Ya riƙe ta suka dawo cikin falo ya soma bata labarin yadda kifin yake a ƙoƙarinsa na son janyo hankalinta ta ci idan an kawo. Kin ga ana sanya masa soyayyen Irish, a yanka cabbage, carrot, cucumber, onion kuma.
Gasa shi ake yi a zuba masa jajjagaggen kayan miya da na ɗanɗano, sai ya fito da romo-romo. Mutum yana ci kunnensa na motsi. Dariya ta ƙyalƙyale da shi a cikin lasan lips nata, duk da kifi bai cikin cimarta, amma ta ji son cin wannan ɗin. "Zan ci, uncle," ta ambata cike da zumuɗi. Murmushi yayi cikin gyaɗa mata kai. Bayan isha'i suka kuma kawo dinner, aikan Ruma ta ci kifin sosai cikin yabawa iya girkin su. Kwance tashi babu wuya, gashi yau Hamid ya kammala kwanaki 7 a ɗakin Roma, a yammacin zai koma ɗakin Labiba. Wani kewa ke na ƙurƙusar Roma, amma ta ƙi bari Hamid ya gane ko akan fuskarta, saboda ta san zai shiga damuwa, wanda ba ta son hakan ya faru, saboda kiyaye ɓacin ran Labiba, wacce har zuwa yanzu zaman doya da manja suke yi, domin Ruma bata kuma shiga faɗinta ba, haka ita ma ko da kisa bata leƙo ɗakin Ruma ba. Sun dai haɗu a compound lokacin da ta fito rako Hamid, ita kuma tana zaune tare da Talil. Ruma ta gaishe ta, ta amsa kamar mai ciwon baki. Tun daga ranar ba su kuma haɗuwa da juna ba. Tun da ta idar da sallar isha'i take zaune a wurin cikin faɗawa zurfin tunani. Zuwa can ta ja numfashi ta ce, "An gaishe ki, Aunty Labi. Ni fa kenan da na kwana 7 tare da shi, ina jin zafin zai bani, balle ke da kika kwashe shekaru 5 kuna tare. Ya Allah, ka bani sauƙin wannan zogin da nake ji a ruhina. Amin ya rabbi." Ta tsinkaye muryar Hamid ya amsa dab da kunnenta, wanda zurfin tunanin da ta shiga ya hana mata jin sallamarsa. Jikinsa ta faɗa ta saki kuka wanda tun ɗazun take jin yinsa. "Sorry ma Ni'imatullah, ina tare da ke a duk inda nake kwana, kwana ɗaya ne fatal zan dawo." Domin Labiba ta raba girkin kwana ɗaɗɗaya za ku rinƙa yi. "Uncle, hakan bai yi ba gaskiya. Ka riƙa yin kwana 2 saboda kwana ɗaya ya yi kaɗan. Ni kan ba zan gane komai ba a kwana ɗaya tal." Kallon da take yi masa da yake mata ne ya sa ta ɓoye fuska a jikinta, tana dariya ƙasa-ƙasa. "Za mu yi maganar da ita, don ni ma na nuna mata hakan bai yi ba, amma ta nuna hakan take da muradi." "Tam, shikenan, kada kai mata magana, a bar shi a kwana ɗaya, is okay." Da kai ya amsa, fira ya soma yi mata har zuwa ƙarfe 9, sannan ya kai ta bedroom nata. Sai da ya ga ta shiga wanka, sannan ya fice da sauri. Ko da ta fito zama bakin gado tana ta jan istighfari a cikin amincin Allah dai. Gashi zafin da take ji ya ragu har ta ji kuzarin ya ziyarci gaɓanta. Ta miƙe ta isa gaban mirror, ta shafa lotion, ta zura night wear, ta haye bed bayan ta tofe ɗakin tare da jikinta da addu'o'i. Tana nan kwance babu alamar zuwa barci, kiran Momi ya shigo wayarta. Ta ɗauka a cikin murna ta gaishe ta, ta amsa a cikin fara'a domin jin yadda take dariya ya sanyaya mata rai. Daga nan ta soma yi mata fira wanda ta san zai ja hankalinta. Kusan awa 2 suna shan fira da Momi tamkar ba kuɗi ake ja ba. Sai da ta soma hamma ne sannan Momi ta mata sallama. Gyara kwanciya ta cike da jin barci, sai ta kuma hango wayarta tana yin haske saboda a silent take. Ɗauka ta cikin shagwaɓa ta furta, "Momi na, barci ya zo." "Abincin ruhin kike wannan." Ware ido ta jin muryar Hamid ya doki kunnenta. "Uncle, good night." Tana ambata bata jira amsawar shi ba ta katse kira tare da kashe wayar baki ɗaya. Ta kulle ido da ƙarfi tana jan hailala, babu jimawa bacci ya ɗauke ta. A gefen Hamid kuwa murmushi yayi, ya fito daga bathroom ya samu Labiba zaune cikin shirin bacci, sai ƙamshi take zubawa. Gefen ta ya zauna yana shakar ƙamshinta, jikinsa ta shige ta lafiye mata kyakkyawar tarba. 5 weeks later. Ruma aure ya amshe ta domin ta kuma haske da cika sosai. Dan Hamid tsokanar ta yake yi da giwa. Takan murmusa kawai duk in ya furta mata sunan. Wani zubin kuma ya kira ta da ɗawisu mai yawar ado. Duk murmusawa take yi ba tare da ta furta masa kalma ba. A satukan da suka biyo baya, Labiba ta soma gyara mu'amalarta da Ruma, wanda hakan ya faru ne sakamakon zuwar mominta Mami tare da kakarta Hajiyarsu Abi, inda suka yi mata tas ta yi ta kuka. A ƙarshe momin ta ja mata kunne sosai, inda ta ce idan har bata gyara zamantakewarta da Ruma ba, bata yafe mata ba. Wannan dalili ne ta soma amsa gaisuwar Ruma fuska a sake har ta shigo ɗakin Ruma sau ɗaya ta yi zaman mintoci 10 ta fice. Ranar Ruma ta yi murna, Hamid na ta mamakin ƙaunar da take yi wa Labiba. Nan ko bai san tsabar ƙarfin addu'a ce ya maida ta mai sauƙin kishi ba. Yau girkin Ruma ce, tunda ta tashi da subahi bata koma barci ba, duk wadda tana kallon Hamid a kwance. Kicin ta nufa ta soma tsara girki masu daɗi don kai wa Momi da Umma, saboda yau a can za su yi ne har da Labiba. Zuwa 8 daidai ta kammala, ta zuzzuba a sabbin wama, ta kawo falo ta ajiye a gefe, ta shigo bedroom ɗin Hamid. Ta faɗa wanka a cikin mintoci 30, ta kammala shiryawa cikin shadda ɗinki riga da zani.
Har za ta fesa turare sai ta ajiye ta goga roll on. Ta iso gaban Hamid tana tunanin yadda za ta tashe shi ba tare da ya ɓata mata kwalliya ba, don ta san kaɗan daga aikinsa kenan ya maida ta cikin ruwa. Sai dai abin da bata sani ba, tun shigowarta idanunsa biyu, abin da take gudun shi yake shirin shirya mata. Sunkuyawa ta yi a gefen kunnenta kafin ta yi magana, ya fusgo ta ta faɗo a kansa. Ya fusge head tie ɗin tare da ribbon da ta naɗe sumarta, ya cillar, ya tura duka hannayensa a cikin sumarta, ya soma yamutsawa. Ajiyar zuciya ta saki tare da sallamawa. Tausayi ta bashi ganin tunda suke bata taɓa nuna masa gajiyawa ba, abin da har yau Labiba ta kasa dainawa. Zaune ya tashi zaune rungume da ita ya ce, "Amincin Allah mara iyaka ya yi ta samuwa a gare ki." "Amin ya rabbi." Ta amsa idanuwar ta kulle. "Bari in gyara abin da na ɓata." Ya ambata a cikin tattaro sumarta. "Uncle, bar shi, bar shi in gyara, kai dai shiga wanka. Wallahi na ƙosa in gani gaban Momi." Murmushi ya tare da faɗawa bathroom, ita kuma ta koma gaban mirror ta zauna. Tsaye take jikin mota tana amsa wayar Rauda wacce ke sanar mata da ta haihu. Hango fitowarsu ya sa ta yanke wayar cike da ɗoki ta nufi Hamid ta riƙo hannunsa. Daga ganin wannan murna abin farin ciki ne ya ziyarce mu, ya ambata tare da janyo ta jikinsa. Lafewa ta cikin kallon Labiba wacce ta ɓata rai. Cikin dabara ta janye jikinsa, ganin hakan Labiba ta yi hanzarin buɗe front seat ta zauna. Duk da Ruma ya soso na zaman nata a gaban mota, amma bata nuna ba, sai ma sunkuyowa da ta yi gabanta. Ta ce, "Mom Talil, mun tashi lafiya?" "Lafiya," ta amsa a taƙaice. Daga haka Ruma bata kuma magana ba, ta buɗe back seat ta zauna. Hamid da ke tsaye yana kallon su ya ƙaraso ya shigo driver seat ya zauna tare da juyawa ya kalli Ruma ya ce, "Sanar da mu abin da ya sanya ki farin ciki mu taya ki." "Rauda ce ta haihu, ta samu baby boy," ta ambata a cikin walwala. "Alhamdulillah, Allah ya raya bisa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam." "Amin, Allah ya raya," Labiba ta furta sadda suka hau titi. "Amin ya rabbi," Hamid ya ambata, ita kuma Ruma ta ce, "Mun gode, anti." Wani mai fruit suka wuce a gefen hanya, Ruma ta ce, "Uncle, a siya wa momi na fruit, ka san mutumin ta ne." Amsawa ya da kai tare da yin parking a gefe. Ya fice zuwa can ya dawo ya zuba ledoji biyu shaƙe da kayan marmari a gefen Ruma. Suna tafiya yana jan su da fira, wanda Ruma ce mai amsa. Labiba kam daga e sai a'a take furtawa. Shi ma sai in ya jefo zancen kanta ya nuna yana jiran amsarta. Umma ta yi murnar ganin su sosai. A nan Hamid ya bar su ya tafi gidan Momi. Su Khalifa ne suka shigo cikin hayaniya. Mama na yi musu dariya domin gardamar su akan bal sosai yake sanya ta dariya. Suna haɗa ido da Ruma duk suka yi tsit tare da sunkuyar da kai ƙasa saboda sun san ta hana su hayaniya. "Ba ku iya gaisuwa ba ko?" Ta furta a cikin doka masa rara. Gaishe da Umma suka so mai, sannan Labiba sai ita. Cikin murmushi ta shafa kan mama ta ce, "Kina biye wa maza kin koma ɗabi'unsu. Dan Allah diba har shigar ki irin tasu ne sak." Noke kai ta yi yayin da Umma ke dariya. Twins na taya ta a sinƙe. "Daga yau ban son sake ganin ki da shigar maza. Ban hana a yi hira ba, amma ban da shiga wasar buga bal da duk abin da ya zama wasannin maza ne. Ki daina biye masu kuna yi tare." "To Ummi, na daina daga yau. Kuma zan dawo gidanki da zama tunda gidan Momi duk maza ne ba mu mata." Dariya Ruman ta sanya tana kallon Umma da ke hararan mama. Ta ce, "Umma, kin dai ji abin da na ambata ta ambata, sai a taya ni roƙon aranta a wurin Momi. Ai ko Aminatu ta baki ita. Ai ko Aminatu ta baki ita, ni ba zan bari ba." "Wayyo Umma, please." "To wai a garin mahaukata muke, daga aure sai a haɗa ki da yarinya da ta soma balaga? Kalle ta da kyau ki gani, har fa nonuwa ta soma fiddawa." A guje mama ta fice falon, su Khalifa suka kwashe da dariya. Harara Ruma ta watsa masu suka kulle baki tare da sunkuyar da kai ƙasa. To masu saurare, a nan.